Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Shirin Daga Taurarin Mu, kamar da kuka sani, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, tare da ni jagoran shirin a kullum, wato Abdullahi Bakoji Adamu, wadda a kullum shirin yakan tattaunawa ne da fitattun mutane waɗanda suka yi fice kuma suka yi gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa tamu ta tarayyar Najeriya, wadda a duk mako mukan gayyato manya-manyan baƙi cikin ire-iren waɗannan fitattun mutane wadda suka sha gwagwarmaya a wannan tarayya tamu ta Najeriya, wadda a yau Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu mun yi karo da uwa maba da mama, wato wadda kowa kusan ya santa inda ya shekara kamar 20 a tarayyar Najeriya, wadda ita ce Hajiya Maryam Abacha, wadda yau insha Allahu tattaunawanmu tare da ita zai kasance, wadda muke fatan kuma dama dai kamar da kuka sani shiri ne wadda yake ya ɗauko aka ƙirƙiro shi domin matasa maza da mata su ɗauki izina daga tarihin su waɗannan manya-manyan mutanen namu, wato iyaye ko ma kakannu a wasu lokutan. Ranki shi daɗe, muna miki sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kuma muna fata ki wasu ma masu sauraron mu da kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaisuwa da jama'a da al'umma.
Masha Allah. To ranki shi daɗe, tun duk da dai wato ke uwa ce a ƙasa, ya kamata dai a ce kowa ya san ki, amma duk da haka muna roƙon alfarmarki faɗawa masu sauraron mu cikakken suna, ko in ce takaitaccen tarihi wadda ya ƙunshi kamar cikakken suna ɗin da inda aka haife ki misali, da kuma ya aka taso, wato irin batun makaranta har zuwa dai kamar yadda har aka yi aure misali.
Assalamu alaikum. Sunana Maryam. Sunan kakata ne, maman babana aka bani. Ana ce Maryam Anini. Mama Maryam kenan, kamar da ake ce min inna.
To alhamdulillah.
Kuma an haife ni a Kaduna. Babana yana aiki a Kaduna lokacin.
Haka.
Sai aka haife ni a Kaduna. Kuma sai na fara primary school.
To.
Guntu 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 dai haka nan.
Haka.
Na fara a Maiduguri, a Yarwa Primary School.
Na'am.
Sai kuma muka zo Zaria a Tudun Wada Primary. Sai kuma muka zo Kano, muka je a makarantar lokacin muna ce da ita filin jirgin sama.
To.
GGS.
To.
Government Girls School.
Na'am.
Sai kuma aka dawo da ita ta zama Provincial Girls School.
Haka.
A cikin garin Kano.
Haka.
Yauwa, ita ce yanzu Shekara.
Na'am, Shekara, haka.
Shekara.
Na'am.
Daga nan kuma sai muka zo aka kai mu Dala.
Haka.
To daga Dala kuma shine sai aka yi man aure.
To alhamdulillah.
Eh, kuma muka
Kamar ana shekara nawa kenan a lokacin?
Shekaru na gaskiya 18.
To a lokacin. Alhamdulillah.
Haka.
Na'am.
To sai kuma muka ci gaba da rayuwa da mai gida.
Haka.
Tun daga anini ɗaya, anini biyu dai har dai har dai har dai. Ya aka zo aka ƙare da Bela, kuma sai Allah ya raba.
Allahu akbar, Allah ya yi masa rahama.
Amin ya
Wataƙila wato lokacin da aka taso a makaranta da kuma a unguwa an yi ƙawaye, tunda dole ne haka al'adar take ta rayuwa. Ko za a iya tuno da su da kuma yadda misali aka yi mu'amala da su?
Eh, mun yi ƙawaye a unguwa, amma gaskiya ƙawayena na unguwa na zubar da su duka, da yake babana ma'aikacin gwamnati ne, muna tafiya gari gari.
Haka.
So an dai mun manta da wayansu, amma wayansu dai suna nan.
Haka.
Kuma mun yi abokananmu na makaranta, gaskiya yawancinmu muna nan. Na tun firamare har su zuwa Dala ɗin.
To tun har yanzu ana tare da su?
Muna nan, muna nan.
Ana kuma mu'amala.
Mun zama 'yan uwa ma.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Abin ya fi ƙarfin ƙawaye.
To ikon Allah. Akwai irin wasu abubuwa da ake yin haɗin kai haka irin na 'yan makaranta wanda suka gama tare, a ce za a je a yi mitin na shekara-shekara da ake, ko ana irin wannan?
Muna yi.
Ana yi?
Eh, muna yi.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, muna Dala Old Girls.
To Dala Old Girls.
Muna ce da ita Doga.
Eh, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna yin
To ranki shi daɗe, yanzu harkar ilimi da tarbiyya sai mu ce kamar sun sukurkuce. Yaya abin yake a zamanin ku wannan kenan? Sannan kuma abin da muke hange shine kamar mu ce misali malaman ne na da suka fi wato kamar nagarta, ko kuma dai yaran ne na yanzu ba su da wato kamar niyya ko ƙwazo na yin karatun, shi yasa abin kamar ake ga ya taɓarɓare?
Gaskiya yaro duk wanda ka sa shi makaranta ya danganta kan malaman za su yi karatu.
Haka.
To mu iyayenmu yawanci gaskiya Turawa suka karantar da su.
To.
Har ya zo kanmu mu ma tun daga firamare har sakandare gaskiya duk Turawa suka karantar da mu.
Haka. Haka.
So ka ga da bambanci. To daga baya kuma aka dinga sassaka 'yan Najeriya ɗaya ɗaya har abun ya dawo hannun gida gaba ɗaya.
To, eh. Haka.
To kuma harkan karatu gaskiya duk yaro ya samu malami mai kyau zai karatu.
To.
To amma kuma in malaman kuma suka ɗan gaza kaɗan, to kuma ka ga karatun yaro ba zai inganta ba saboda ba a koyar da shi abin da bai sani ba.
Haka. Gaskiya ne.
Saboda haka ni ina ga ba laifin yara, sai dai a samu kasawa daga gurin malaman.
To. To. Wato ana ga dai kamar laifin dai kamar na malaman ne.
A ba laifi ba ne.
Kasawa.
Kasawa to su ma ƙila ba a koya musu yadda ya kamata ba.
To, wata babbar magana, babbar magana.
Eh, haka eh.
To Allah ya kiyaye. Ranki shi daɗe, wace shekara misali, ko da ke dai ina jin kamar mun yi wannan maganan, amma dai shekara 18 watakila mutane za su san cewar a wace shekara kenan, 1940 nawa ne ko kuma 1930 nawa ne misali.
Amin, amin. 60 dai. Wai auren?
Eh.
Auren okay, 1966, 60, 65.
Allahu Akbar, 65, alhamdulillah. To batun zuri'a fa, iyalai.
Iyalai to iyalai mun fara da marigayi Ibrahim.
To.
Eh, Ibrahim.
Allahu Akbar, Allah ya ji kansa.
Eh, amin, amin. Sai kuma muke da Alhaji Muhammad, muke da Alhaji Abba.
Haka. To, alhamdulillah.
Sai kuma muke da Zainab da Fatima Gumsu da Ruƙayya.
To. Haka. Haka.
To sai kuma muka yi Mahmud da Abubakar Siddiq da Abdullahi, sai kuma ɗan auta Mustapha.
Na'am. To, alhamdulillah, Allah ya raya su.
Eh, amin ya Allah.
To kamar shi kaɗai ne da yake nan aka rasa a cikin duk abin da Allah ya baki.
Eh, Ibrahim, eh, Ibrahim haka ne.
Allah, to Allah ya masa rahama.
Amin ya Rabbi.
Allah ya yafe masa. Sauran kuma Allah ya musu albarka.
Amin, amin. Amin ya Allah.
Allah ya raya su rayuwa mai amfani.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbal Alamin.
To amma ranki shi daɗe. Kin kasance matar shugaban ƙasa marigayi Janar Sani Abacha, Allah maɗaukin sarki ya ji ƙarsa.
Amin.
A ɗawainiyar zama a fadar shugaban ƙasa ba ɗaya take da rayuwar yau da kullum ba. Ya kika fuskanci wannan bayan barinki wancan gida na gwamnati?
To ai, ka san mu matan soja.
Haka.
To mun saba da gwagwarmaya tun a gidan soja.
Haka.
Kuma yawanci mai gidanka baya gari. Suna yawan tafiya, mazanmu suna yawan tafiya.
Haka. Haka.
So yawanci kai kake kula da gida da yara da ma har ma'aikata da komi.
Lalle kuwa.
So ko dai ka saba. To ran da maigida ya zama babu kuma sai muka kama da kama ai yayi irin tafiyan nan ne zai dawo.
To haka. Eh, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sai dai a wannan karon kuma babu, babu dawowa.
Dawowa.
Eh, haka ne.
So wannan da yake nan bai zama wani sabon abu ba, tunda wannan mutuwa dai an san daban ce, tunda an san ba za a dawo ba. To amma dai game da shirya gida da tarbiyyar gida da tafiyar da al'umuran gida, wannan duk ba wani abin da ya canza.
Haka. Dama an saba, daman ita uwar gida ke yi kuma yawancin mu matan soja gaskiya mu ke yi.
Dama an saba. To alhamdulillah.
Eh.
To kamar misali ke kika ƙirƙiro wani shiri da ake ce masa FSP, wato kamar Family Support Program kenan ko? Shirin nan wato na tallafin iyali a zamanin da shi mai gida ke shugabanci. Me kika fahimta na halin da mata da yara suke ciki a lokacin da ya sa har kika yi wannan tunanin ƙirƙiro wannan shiri na Family Support Program ɗin?
Haka. Eh, Family Support Program mun yi tafiya da maigida a 91.
Na'am.
Mun je America. So America sun kakkai mu barkokin da yake lokaci yana Chief of Defense. So an kai mu barkin soja da na sojan jirgin ruwa da na sojan sama.
Haka. Eh. Na'am.
Haka nan to duk mun zazzagaya.
To.
To a cikin barkin sojan sai na ga wani ofis ɗinsu, Family Support.
Eh. To.
Eh, sai kuma na ga wani ofisoshi dai uku na gani.
To. Eh.
Sai na rubuta a diary ɗina a cikin mota muna wucewa.
Allah. To alhamdulillah.
To bayan mun zo da yake a cikin national president ɗin matan sojoji na NAOWA.
Haka. Haka.
To mun yi abubuwa kuma mun yi abubuwa kamar na family da yawa. Da yake na kula da matan da harkan auratayyan sojoji da matansu da yaransu da su abubuwa haka nan.
Mhm. Haka. Haka.
To kawai sai na ga wannan family support ɗin Ya yi min kyau kuma ya yi ma'ana.
Mm. Haka.
To sai na yi adopting ɗin shi a Villa.
To.
Sai na ce to zan yi abubuwan da nake dama a nawan su na ci gaba da su.
Allahu akbar. To.
To sai na ce zan yi family support, sai ya zama program da yake na gwamnati ne.
Alhamdulillah. Eh, haka, haka.
Shi ne.
So an tallafa ma mata ƙwarai da gaske a wancan lokacin.
An tallafa wa mata tun da har na yi musu Ministry for Women.
A a a oh.
Kuma sun samu minista mace ta kansu, kuma sun samu kwamishinoni a state.
Oh.
Kowane state suna da kwamishina mace.
A'a. So wannan yana nufin daga wannan da can babu Women Affairs, babu wannan ministry.
Babu, babu.
Sai a sanadin wannan Family Support Program shine aka ƙirƙiro.
Eh, aka kawo, eh.
Lalle kuwa. Gashi yanzu har jihohi duka sun samu.
Duk tun a lokacin aka ce jihohi su ma su buɗe nasu, sai su samu lady commissioner.
To. Su ma su buɗe.
Kaga ai da sai an ba mace appointment take samu.
To. Eh, haka.
To kaga kuma da aka buɗe wannan, kaga ya zama mandatory, dole mace za ta yi minista a sama kuma za ta yi commissioner a state.
To. A state to.
To kaga yanzu an ɗan rage, kuma gwamnati za ta sake ba wata kuma a matsayi.
Haka.
To ka gani sun samu ko biyu ko uku kenan, to kaga ya ɗan ƙaru.
Eh. To gaskiya ne wannan.
Eh, haka.
To, ranki shi daɗe, kina ga kamar waɗanne nasarori za ki iya cewa an samu ƙarƙashin wannan shiri na shi Family Support Program ɗin, wato shiri na tallafin iyali?
Eh, shirin Family Support Program, na farko dai na gina asibiti.
To.
Babban asibiti ita ce wannan National Hospital a nan Abuja.
A'a, to. A lokacin ne sanadin wannan.
Eh, a lokacin ne sanadin wannan.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To kuma da yake daman babana ma likita ne.
A'a, to lalle.
To da asibiti ne, kuma dai ina da sha'awar asibiti.
To.
To ni kuma da yake an mun aure ina 18, ban ci gaba ba.
Eh, Allahu akbar.
So sai nake tunanin ayyukan babana in ɗan fito da su da sauran likitoci.
Mm. Mm-mm. Haka.
To sai kuma kowane state mun yi asibiti.
To.
Kuma a Sokoto mun yi another hospital, asibiti wanda ake ce mata Noma Hospital.
Haka. To.
Asibitin wani cuta ne wanda yake cinye jikin yara.
To.
Kamar yadda fara ke cin ganye, haka cutar ke cin jiki.
Mm-mm, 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 mm-mm.
To wasu turawa suka zo suka same ni a Villa suka ce, amma yawanci an fi wajen jihar su Sokoto zuwa Nijar.
Haka. Eh, to.
Yauwa, to shine, to sai na sa aka buɗe. To asibitin dai tana nan har yanzu. To amma dai kowane state tana da family support hospital.
Allahu akbar, alhamdulillah. To.
Kuma a Kano mun yi asibiti.
Haka.
Eh, mun yi kuma na yi makarantar secondary ɗin 'yan mata. Ita ce a nan Kurna a Kano.
Na'am.
Kuma na yi asibitin mata masu yoyon fitsari.
Okay. To, wanda yake kamar wajen Akija kenan?
Eh. A na to a nan da muka yi ta gaskiya Kwankwaso sai zo ya ɗauka.
Okay.
To bayan Kwankwaso ya ɗauka, shi ma Shekarau ya zo ya karɓa.
Aha. To.
To yanzu haka dai ita ce asibitin da Ganduje ya gina ya sa sunan Buhari, aka sa kaya.
Eh, haka, haka.
Buhari ya je Kano ya buɗe.
Haka, haka na tuna lokacin.
Matan kuma masu yoyon fitsari sai aka tura su a kaman General Hospital haka.
Aha, to ikon.
Asibitin cikin birni na da.
Eh, haka. To, to. To Allah ya saka da alkhairi. To, ranki shi daɗe.
Amin, amin. Kuma mun yi boreholes da yawa.
To, a lokacin.
Especially arewan mu, eh, mun yi boreholes da yawa.
Mhm.
Da yake yawanci muna da matsalar ruwa.
Alhamdulillah. Eh, gaskiya ne wannan.
So an gina musu rijiyoyin burtsatse da yawa.
Haka. To, a ƙauyuka kenan.
Eh. A to yawanci a ƙauyuka, yawanci a ƙauyuka.
Eh, to alhamdulillah. A iya Kano ne ko kuma dai har da sauran jihohin?
A duka na ai yawanci na ce arewan mu.
To duka. Arewa gaba ɗaya.
Eh, yawanci dai arewa da yake mu ne muke da ƙarancin ruwa.
Haka. Haka, haka. Haka. A to ranki shi daɗe, ko za ki gaya masu kallon mu dalilin da suka sa kika kafa wata jami'a wadda ake kira da sunanki Maryam Abacha University, wato jami'an nan dai mai zaman kanta?
Eh, daman tun muna Villa a cikin programs ɗina akwai na so in yi jami'a amma ta mata, kawai ta mata zalla.
Haka. A'a, to. Eh.
Dan lokacin akwai wata jami'a ta mata a Jordan, kuma mun kai 'ya'yanmu, eh, 'yan mata biyu ƙanana sun je can.
Haka. Mhm. Eh. Haka. Haka.
To daga baya kuma shi ma wani ƙaninsu ya bi su a nan a Jordan ɗin akwai jami'an mata.
Mm. To. Na'am.
To da na yi bincike kuma sai na ji ai ma har Turai har America duk suna da jami'o'in mata, mata zalla.
To mata zalla. Haka.
To sai na ce ni ma zan yi mata zalla saboda yawancin 'yan arewan mu da ba a barin su yi karatu, including ni ma da ana cikinsu.
Mm. Haka. Allahu akbar, saboda cakuɗayya da maza da mata.
Eh, eh, yauwa, to ƙila za a bar su su samu su yi karatu.
Haka.
To sai Allah bai yi ba lokacin.
To haka. Mm.
Allah bai yi ba, aka yi dai ta surutu aka yi a jaridu.
Haka.
To sai maigida ya ce to ki bar wannan makarantar taki tukuna.
To. Haka. Wato 'yan Najeriya ne suke surutu cewar ba su yadda ba ko ba su gamsu ba?
'Yan kudu dai yawanci, eh, da yake yawanci su ke da jarida, sai suka ce don me zan yi makaranta kawai na mata.
To 'yan to lalle kuwa. Eh, su haka. To. Mm-mm, mm-mm.
To.
Sai dai maigida ya ga baya son abin da zai kawo rikici, sai ya ce in bari.
Eh. To.
To sai na bari. To da na bari kuma daga baya sai wasu sai suka zo sai suka yi makarantar.
Mm.
To amma kuma su suka sai suka sa sunana.
To.
Kuma abin da ya sa ba su yi ba a Najeriya, ai sun nemi fili a Kano.
Haka. Eh.
To sai ba su samu ba.
A'a. To, to.
Gwamnatin Kano a lokacin ba a ba su ba.
A'a.
To sai suka ɗan matsa Katsina ma, su ma Katsina ba su ba su ba.
Mm, mm, mm.
To sai suka je Nijar.
Haka.
To Maraɗi nan sai ta ba su.
Haka.
Da yake akwai gini a Maraɗi na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ba amfani da ginin.
Haka. To, to.
Sai suka ce to ga ma gini ya zo ya amfani da gurin wanda ya yi kyau.
A'a, a'a, a'a. To, alhamdulillah.
Yauwa, to shi ne.
To wannan dai yana nuna kenan cewar wannan suna ne kawai naki suka ɗauka. Ba ke ne kika buɗe makarantar ba.
Eh, suna
Ke dai kin yi wannan niyyan a farko.
actually na yi niyyan daga farko, sai kuma Allah ya zo ya ce amin ta hanyar wa'yansu.
Eh, amma dai eh, ta hanyar waƴansu.
To amma kuma sunan ma kaman zaɓa aka yi.
To.
To kuma dai kamar yadda suka gaya min, kaman dai America ce ta zaɓi sunana.
A'a, Allah mai iko.
Dan lokacin muna Villa na yi aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya da yawa.
Mm. To, to, alhamdulillah.
To sai suka sa sunana.
To sai aka zaɓi sunan.
Sai suka zaɓi sunana da yake sun karanta wannan littafi, suka tuttuna dai ayyukan da na yi da.
To.
Sai suka ce to ya cancanta a sa sunana.
Allahu Akbar. Na wannan shi tallafi na iyali, Family Support Program ɗin da aka yi.
Eh, to ai tun ma a nawa na yi ai abubuwa a Barak, na giggina makarantun koyon sana'a, eh, da su sauransu.
Allahu Akbar. To. A'a, eh. To abin da yana zuciya dama ana da shi a zuciya.
Eh, eh, na taimako haka nan.
Alhamdulillah. To lallai kan dama na so ne miki wannan tambayar cewar domin al'ummar Najeriya da yawa suna mamaki cewar ya za a iya a ce kamar matar tsohon shugaban ƙasa ita Hajiya Maryam Abacha da kanta maimakon ta buɗe a Kano ko Jigawa ko Katsina ko Maiduguri ko maƙwabta dai jihohi na Arewa, sai ta tafi can wata ƙasa ma daban, ta bar ma ƙasar tata ta Najeriya gaba ɗaya ta je ta buɗe makaranta.
Eh. Mm, mm, mm.
To gaskiya da yawa suna mamaki. Na san masu kallo za su watakila za su ji daɗi su ce a to ashe ba laifi ba ne, duk da dai ma gashi kin ce ba ma taki ba ce. To za su ce ai waɗanda suka buɗe.
Ai ma ai an yi a Kano ma yanzu ma ai. Da har wannan shekaran za a buɗe, amma ina ga koronan nan ta kawo ɗan cikas.
To. Na'am. To ta hana, eh.
So eh, to amma ina ga zuwa cikin sabon shekara in sha Allah za a buɗe.
To. To sun ce za su buɗe ta. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Mm, haka ne, eh, haka.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
To ranki shi daɗe. Ko kina da wata misali gidauniya ta tallafawa a yanzu? Tunda a da dai kin yi shi wannan kamar Family Support Program ɗin a lokacin ana mulki.
Mm, mm,
To yanzu akwai wata gidauniya?
mm,
Tunda yawancin zaki kamar masu dama dama a ƙasa ko masu hannu da shuni zaki ga sun buɗe wata gidauniya ta tallafawa al'ummansu. Ko ana da irin wannan ɗin a yanzu haka?
mm. Eh, muna da, amma ka san abin da za ka yi a gidan gwamnati daban yake abin da za ka yi yanzu. Kuma ka san mu yanzu kamar ma yadda ka faɗa ba mai gida.
Gaskiya ne. Ba mai gida, gaskiya ne.
So ba ka da, ba ka da ƙashin baya mai ƙarfi.
Gaskiya ne. Babu, babu wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, Kuma ka san da ni da yara ma dai gaskiya mun shiga matsaloli da yawa.
Allahu Akbar.
So saboda haka amma ga shi nan mun yi, shi ma na bi ta family support ɗin ne.
To. Okay.
Sai muka yi Sani Maryam Abacha Support Foundation.
To.
Dan shi ya buɗe foundation ɗinsa a nan.
Mhm.
Eh.
Ranki shi daɗe, tun da dai gashi mun koro amma saboda na kamar lokacin yana nema ya ɗan ƙure, za mu so mu ji kin san a rayuwa ɗan adam akwai abin da yake faranta masa rai, akwai kuma abin da yake ɓata masa rai a cikin rayuwarsa.
Mm.
Me fi ɓata miki rai?
Mm, mm, mm. Ai abubuwan ɓacin rai suna da yawa. Amma ai maganin ɓacin rai sai hankuri.
Sai hankuri. To alhamdulillah.
Eh, sai hankuri. Eh.
To me kika fi sha'awa kuma a cikin rayuwarki?
Alheri.
Alheri.
Eh, alheri.
Allah ya baki ikon yi.
Amin, amin, amin.
Sannan kuma misali kamar kikan yi wasu abubuwa ne na nishaɗi haka, misali kamar hobbies, irin a ce wani ya ce shi yawan karatu ya fi so, a wani yawan kalle kalle ya fi so. Kamar mu maza ko a ce yawan ball yawanci za ki ji ake cewa misali.
Eh, haka ne, haka ne.
Shin ko kina da wani abu haka misali da?
Eh, to da can muna nakan yi exercises, nakan yi dafa dafa abinci.
Na'am.
Dan na rubuta littafin dafa abinci ma, cookery book.
To ikon Allah. Haka.
Ina da yin abubuwa amma ka san yau da gobe da yake girma kullum daɗa matsowa yake.
Haka. Haka. Haka.
Abubuwan suna raguwa kuma dai akwai programs da yawa kamar yadda kuka zo yau.
Haka.
Akwai kuma kusan kullum za ka ga wannan, za ka yi wannan.
Mm.
So abubuwan ba lokaci kamar irin na da yadda ya kamata.
Haka. Allahu Akbar. Ba za su yi ba yanzu.
Amma dai muna karatu, muna karatu especially dai yanzu sai karatun kamar Kur'ani haka nan. Eh, da yake telephone ɗinka ma yana karatun Kur'ani.
Alhamdulillah. Sosai ma kuwa sosai, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, to shine to mukan yi karatu.
To ranki ya daɗe, daga kusan ƙarshen abin da nake so na tambaya shine Dama dai Hausa ko mutanen mu suna cewa matar soja ita ma soja ce.
Mm.
To ga harkar nan ta taɓarɓarewar tsaro a wannan ƙasa tamu. Shin wace shawara misali za ki bayar idan da a ce kamar gwamnati za ta saurare ki yadda za ta magance wannan al'amari?
To ai ka san komi ba za a ce sai gwamnati ba.
Haka.
Akwai hakkin iyaye.
Haka.
Akwai hakkin iyaye akan 'ya'yansu.
Haka.
Akwai kuma hakkin 'ya'ya su ma akan iyayensu.
Haka.
Ya kamata iyaye su dinga ba da shawara ma 'ya'yansu don yaran su samu kyakkyawan tarbiyya.
Haka.
Kuma yaran ma aka ba su tarbiyya, aka ba su shawara, yana da kyau su dinga ji saboda su zama masu kyawawan hali.
Haka, haka.
To kuma dai babban magana kuma shine abu daga gida, kuma makarantu su ma na boko da na islamiyya su ma su dinga karantar da yara ko ana yi musu nasiha sosai suna ji.
Haka. Haka. Haka.
Kuma sannan gwamnati, kamar sanda muna nan mun fito da tsarurruka kamar makarantun koyon sana'a.
Haka. Haka.
To lokacin da muna Villa na yi nima, especially a Lagos.
To.
Yawanci a Lagos yauwa da dai arewa duka mun yi.
To, alhamdulillah.
To makarantun gwamnati da ta tarayya da ta jiha da har da local government su fito da makarantun koyarwa al'umma sana'a.
Haka. Haka. To.
Ya saboda yara su tashi su koyi sana'o'i su dinga yi.
Haka. Haka.
Sannan gwamnati kuma ta dinga ba da tallafi, mutum ya koyi sana'a ya samu kuma abin da zai a kan sana'a ɗin.
Haka.
Yadda muka yi mu ma da mun taimaka. To ka san problem ɗinmu shine in wata gwamnati ta zo, to wannan gwamnatin duk sai a zubar da ita. Kuma sai a mai da ita kamar ma wata maƙiyar gwamnati.
Eh. Mm.
Kuma a dinga kamar ma faɗa da masu ita da ita da komi.
Allahu akbar.
Kuma sai su zo kuma garin ɓata lokaci su ma ba su yi abin da ma wa'ancan suka yi ba.
Mm.
To ka ga duk mun ɓata lokacin mu kenan.
Haka, Allahu akbar.
Ya kamata kowa ya dinga hankuri kuma dinga son juna, muna ƙaunan juna, muna mutunta juna, kuma muna gane juna, muna fahimtar juna.
Haka. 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 Haka.
Ko kai musulmi ne, ko kai Kiristan ne, ko ɗan kudu ne, ko ɗan arewa ne, ko ɗan ina ne, ko ma ɗan wani ma.
Mm. Haka. Ko ɗan jam'iyya kaza ko ɗan wata jam'iyya, duk dai a haɗa kai.
Eh, dai a haɗa kai dai, a yi hankuri kuma a fahimci juna kuma a karɓi juna da mutunci.
Haka, haka. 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 Haka.
To sai ka ga an samu zaman lafiya.
Haka.
Kuma siyasa ma ai an ce ba a so a yi ta da gaba.
Mm, haka, siyasa ba da gaba ba.
To ba da gaba ba. To kada a yi ta da gaba da baƙin ciki ko da ƙyashi.
Haka, haka, haka. Gaskiya. Eh. Haka.
To kowa dai mu so dai junanmu, mu yi hankuri kuma da juna.
A zama masu taimakekeniya.
Yauwa, mu zama masu taimako.
Haka. Haka.
Haka abin da kuma addininsa kowa ya koya mishi, da ba addinin da ya ce ka je ka yi mugunta ko kisa.
Gaskiya ne. Ko rigima.
To duk abin da addinin ka ya koya maka na alheri sai ka je sai ka yi. To ka ga inda za a tsaya a kan haka, a fidda addini, a fidda ƙabilanci, a fidda baƙin siyasa, to sai ka ga an samu zaman lafiya.
Haka, haka. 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 Wannan gaskiya ne, alhamdulillah.
Kuma ka san rayuwa zamani ne.
Haka.
Kowane zamani da irin irinsa.
Haka.
To kuma abin da ke faruwa yanzu sai mu ɗauka kamar dai zamani ne ya zo mara daɗi.
Gaskiya ne.
Kamar wataran a yi ruwa a samu albarkacin gona, wataran kuma sai ka ga ba a samu ba.
An yi fari ma. Eh.
Yauwa, ka ga wannan kuma daga Allah ne.
Daga Allah ne, gaskiya ne.
To rayuwa ma haka mutum. To sai mu ɗauka komi dai daga Allah ne kuma a dai sa hankuri kuma a yi imani akan komi kuma a karɓa da tawakkali mai kyau.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai ka ga an zauna lafiya.
To da dai akwai abin da na so na faɗi a ƙarshe, na ce kamar wani saƙo za ki ba wa al'ummar Najeriya musamman mata. To kuma sai na ji kamar wannan zai ɗauki nauyin ma ya zama kamar shi ne ma saƙon ƙarshen.
Ya, ya rufe duka, eh. Mm, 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 mm.
To sai dai mu yi miki godiya ƙwarai da gaske.
To madalla.
Allah ya ƙara miki lafiya da imani.
Amin, amin.
Allah ya baki nisan kwana mai amfani.
Amin, amin ya Allah.
Sannan zuri'ar kuma Allah Maɗaukin Sarki ya ɗayyaba ta. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen tattaunawar mu da mai girma tsohuwar First Lady ta tarayyar Najeriya, wato Hajiya Maryam Abacha, wadda muka biyo ta har gida muka roƙe ta alfarmar mu yi wannan tattaunawa da ita kamar yadda na gaya muku, domin manufar shirin ya tabbata, tunda kowa da ya sani manufar shirin Daga Taurarinmu shine matasa maza da mata su ɗauki izina daga su iyayen namu maza da mata manyanmu waɗanda misali suka sha gwagwarmaya, suka yi ba da gudumawa ta ɓangarori daban-daban a wannan tarayya tamu ta Najeriya, wadda kamar yadda kuka ji daga bakin ita hajiyar ta bayyana abubuwa masu tarin yawan gaske da kuma juriyarta da nuna haƙurinta da sanin wato ɗaukan ƙaddara, bata nuna damuwa ba.
Amin ya Rabbi.
Ta ce abu ne wanda dama kamar is normal, wato an saba da shi, an gan shi ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. To wannan dai kusan sai in ce abu ne wanda lalle ya kamata duk ɗan adam ya ɗauki izina na rashin masoyinsa ko makamancin haka, da kuma misali Ƙoƙarin tunanin tallafa ma al'ummarsa ta kowane ɓangare da iya abin da Allah Maɗaukin Sarki ya hore masa. Sai dai yanzu kan mu yi godiya a madadin ita inna Hajiya Maryam Abacha, Allah Maɗaukin Sarki ya saka da alkhairi. Sai kuma shi shugaban gidan mai ba da umarni, wato Dr. Ibrahim Adam Disina, sai Muhammad da su ma dai suka tallafa suka shigo cikin wannan shiri, sai Malam Ashiru Shehu Kacako, sai shi Malam Khamis. To sai ni kuma da na shirya na gabatar, wato Abdullahi Bakoji Adamu, nake cewa mu haɗu a makon gobe don ci gaban shirin ko kuma wani sabon shiri idan mai duka ya kai mu. Bisalam.